Ba haka ƴan uwa masu A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Ba haka ƴan uwa masu kallo da sauraro, mabiya fejin Sarki Zaki, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, kamar yadda aka sani, wannan karatu ne da yake zuwa a duk ranan Talata don ba da tukuici ga Malam Lawan Triumph bisa karatun da yake yi na Al'uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani a fejin su na menene Isha FM. Kamar yadda aka sani, adatan yana yin karatunsa ranar Litinin, kuma ranar Talata za mu zo wannan feji na Sarki Zaki mai albarka, ni da Saidi Malam Abbas Hussaini Sadauki, Sadaukin Faida, domin gabatar da tukuici, wato raddi mai sunan tukuici ga Malam Lawan Triumph ranar Talata. To amma za a ga akasi yau ranar Laraba ba mu samu abun nan ba. Eh ƙwarai, jiya uzuri ne ya samu wanda uzurin daga gare ni ne, kuma ba ni da yadda zan abun nan ɗin uzurin, shi sa na ce wa malam mu bari zuwa yau ranar Laraba insha Allahu sai a rama. Adatan kamar yadda aka sani, in dai yayi karatu za mu yi, satin sa biyu bai karatu ba kam sati biyu za a ga ba mu karatu ba. Amma yayi karatu wannan satin kuma gashi insha Allahu malam yana tare da tukuicinsa kamar kullum. Wannan zama da za mu yi a ƙididdige dai yau za mu yi zama na 31 insha Allahu. To kuma ban sani ba dai a cikin wannan karatu na 31 za mu samu canji daga abin da muka saba ji, ko tukuicin da aka saba bayarwa dai za mu ji malam bai gyara kyautarsa ba. Kun san shi tukuici yadda yake, gwargwadon yadda ka ba da kyauta gwargwadon tukuicinka. Yawwa, to gyararrakin nan na Arabiya, na nahawu, li'irabi da fassara da waye mun saba karɓar su. An sha ba malam tukuici a kansu. To ba mu sani ba dai wannan lokacin yaya za a ƙarke. Za mu ji canji koko? Tunda dai an yi hutu na sati 2.
Na
To sati biyun nan da aka hutu ya kamata idan muzakara ma malam zai yi na karatukan yayi muzakaran yadda ya kamata yau dai a samu ci gaba.
ƙwarai.
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. A yi haƙuri fa, a yi haƙuri, kada a ga ina faɗan magana haka a ce ina ɓangaranci, da Allah a yi haƙuri. Abin yana damuna ne, ba na son malami kana malami ko da yaushe ya zamanto kuma ana cewa ana cin gyaran ka, musamman abin da ka ce naƙadi za ka yi, za ka bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. To ba na jin daɗi, shi isa nake irin wannan abun nan ɗin, amma a yi haƙuri. ‘Yan uwa dai ga mu ga malam insha Allah za mu ji da wanne abun nan aka zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, Saidi Malam Ibrahim da masu kallon mu a wannan lokaci, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na tukwici zuwa ga Honorable Lawan Triumph na karatu littattafa guda biyu, Jawahirul Ma'ani da kuma Al'uqudud Durriya, wanda yake gabatarwa a ranar Litinin.
Wa alaikum
So Saidi ya riga ya faɗi uzuri, ba sai na maimaita ba. So kuma mun ɗan makara wajen hawowa sakamakon shi ma matsala ta network, muna neman afuwa. Alhaji Umar Mina tun ɗazu yake min waya cewan yayi ready fa, tun ɗazu yake jira. Na ce ya kwantar da hankalin shi, muna nan hawowa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da shauran duk wanda suka yi dako, muna neman afuwa, matsala na network.
To kamar yadda Saidi yake faɗa cewar ko yaya ake ciki, ko an samu sauyi daga gyare-gyaren larabci da ake, ko yaya dai, ai babu alamu gaskiyar magana.
Hasbunallahu.
Ba wani alamu da suke nuna cewar wai za a samu gyaran Arabiya, saboda shi ai theory ne, wato nazariya ce, sai da ma'ana abin da baka da shi baka iya faqidu shay'in la yu'tihi, ko wanda bai da abu baya iya ba da shi.
Ai akwai.
So tirran gini tirran zane.
Zane.
Kuma kama da wane bata wane. Idan ka ce kai malami ne, ka yi kama da malamai, ko ba lallai ya zama malamin ba. Yauwa, akan samu mustansirin laisa bi nasirin, a samu wanda yake yayi kama da tsuntsun nan, ya ake ce masa, tsuntsun Nasiru ɗin nan, amma kuma ba Nasiru ɗin ba ne.
Shinkafa.
Yauwa, sannan akan samu wanda yake yayi kama da zaki amma kuma ba zakin ba ne. So akan samu wanda yake sa kansa rigar malinta, amma kuma in aka zazzage sai ka ga ba malamin ba ne, bai kai a kira shi malami ba. So babu doguwar shimfiɗa domin abubuwa ne da aka saba su. Karatu ne wannan, yau muna Laraba, muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2025. Wannan zama na 31 kenan. Su za a ji suna cewa zama na 32, mu kuma za a ji muna cewa zama na 31. Abin da yasa namu ya bambanta da nasu shine akwai wani karatu da suka yi na akan mawaƙa.
Na'am.
Suka ɗauko littafin Ibnul Qayyim al-Jawziyya mai suna Madarijus Salikin, suka tattauna mas'alar wai mawaƙa. To wannan karatun ban ma saurare shi ba. Ina ɗaukowa na ji cewar za a yi maganar mawaƙa, na san cewa wannan out of the topic ne. Har ma muka ba da shawari cewa bai dace a dinga haka ba. In za a yi wannan mas'alar kamar yadda muka saba, in za mu yi wata mas'ala wajen wannan abun, zuwa muke wani lokacin ma ba ma a fejin Sarki Zaki ba, can Annajul Hamid muke zuwa mu tattauna, ko da kwa Triumph ɗin za mu yi wa raddi. In dai ba wannan issue ɗin ba ne, mukan tafi wani guri daban mu je mu yi wannan maganar, saboda muna so mu samu commitment, muna so mu samu wato abin da ake ce da Larabci al-iltizam. Yau don haka ba mu so mu sauka da mu dinga yawo, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, saboda muhimmancin abin nan.
Mm.
So su suna cewa 32, mu za a ji muna rage guda ɗaya, saboda mu wannan karatun ba mu lissafa shi dan ba a gaya wa mutane cewa za a yi wannan karatun ba a wannan tsarin. An ce littattafai biyu za a karanta tiryan tiryan, dalla dalla. So shi yasa ka a ji cewar yaya aka samu saɓani, mu muna 32, su suna 30 da yauwa, yau mu muna da ɗaya, su suna da biyu.
Mm. Su kuma suna 31. Mu muna 31 kai sata.
To wannan shine dalili. Daidai da daidai muke tafiya, mu ba mu kula wannan karatun da yawan waƙa ba, su da su. Idan mas'alar waƙa ce da kiɗa da waye, to wannan a fita wani wajen mu je mu tattauna ta a can, amma dai ba a nan ba. Ta yiwu ra'ayinmu ma ya iya zuwa ɗaya a nan, ta yiwu ya zama abin da ka yarda da shi a wasu abubuwan ma mun daidaita a nan, ba ni da matsala da wannan. So wannan shine dalili.
Gaskiya ne.
So a gurguje, Sayyidi ya faɗi cewar Lawan Triumph ya yi hutun sati 2 bai yi karatu ba. So abin takaici, kaga lokaci ne da ya kamata a ce sati biyun nan an yi tahdhirud dars. Lesson plan kenan da Turanci, shine tahdhirud dars da Larabci.
Mm.
To ya kamata a ce an dai yi wa shirin tanadi, an yi shiri. So amma ina kunnawa sai aka ɗauko wani gaɓotaranci malam aka buga shi a abu. Ina jin cewar yau za mu ga cewar ana karatun ma da confidence saboda kamar an shirya sosai, amma ana tashi sai aka wani gaɓotaranci.
To.
Wato abun sai duk ya bani kunya, ina zaune ni kaɗai. Shine bidiyo na farko a sa wa mutane su ji, sai mu gaya musu me aka yi a ciki. Wani abun kunya ne wanda yake gwada dai cewar gaskiya harkar nan ba a shirya mata yadda ya kamata.
To fa.
Da kuma Ibn al-Murahhil al-Hilli, a Ibn al-Murahhil, dangane da abin da ya shafi munazara ta addini ko kuma abin nan tattaunawa ta addini. To Ibn Abdul Hadi yake cewa idda'a mudda'in, wannan maganar Ibn Taymiyya ne, ya daman ɗauko mana mukhtasar ne na littafin abin nan al-Aqidatul Hamawiyya. To da haka mulakhas ne na wannan abun, da haka sai ke cewa idda'a mudda'in, wani mai da'awa yayi da'awa, Anna qawlahu ta'ala, cewa faɗin Allah madaukakin sarki.
Wannan saidi kamar yadda aka ji shine inda aka tashi karatun na ran Litinin.
Na'am.
Yawwa, inda ka ji ɗin nan. To abin takaicin a ciki shine wai ya ce wai wannan karatun wai a cikin Alhamawiyatul Kubra ne.
Na'am.
An ji ko inda ya faɗa cewa wai Alhamawiyatul Kubra.
To ba a ciki ba ne?
To ai Alhamawiyatul Kubra tun a feji na 144 Ibnu Abdulhadi ya ce mun gama da ita.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce wai a cikin tun a feji na 144, yanzu kuma muna feji na 163 ne. Kenan tazarar gama magana akan Alhamawiyatul Kubra da wannan karatun da ya tashi ya zama feji nawa kenan? Kusa 143 ana ɗari da su, kaga nan ga shida, ga 10, 16, ga uku, kusan feji 19.
143.
Eh, 144 aka gama maganar Alhamawiyatul Kubra. Shi kuma wannan karatun an tashi 163. Kaga feji 19 ne tazarar tara gama karatun Alhamawiya. Amma har yanzu honorable yana cewa wai ana cikin Alhamawiyatul Kubra.
Gaskiya ne.
A can feji na 144 an koma za a ji yana cewa haza akhirul Hamawiyatul Kubra wa hiya fi sittati kararisa. Wannan shine ƙarshen Hamawiyatul Kubra, tana nan a cikin wato takaddu guda shida.
Na'am. Na'am.
Abin da ya faɗa kenan. Allafa Shehu rahimahullah qabla sanati 700 wa umru idh zaka dunal 40 sana, thumma futiha lahu ba'da zalika min ar-radd ala al-falasifa wal jahmiyya wa sa'iri ahli ma la yusafu wa la yu'abbaru. Wa jara lahu min al-munazarat al-ajiba wal mubahathat ad-daqiqa fi kutubihi wa ghairi kutubihi ma aqranihi wa ghairihi fi sa'iri anwa'i al-ulumi ma tadiqu al-ibaratu anhu. وقد ذكرنا عن ابن الزملكاني فيما تقدم أنه قال ولا يعرف أنه ناظر أحدا فانقطع معه. Wannan tun a feji na 144 aka gama wannan karatun, sai aka shiga kawo misalin munazarori na Ibn Taymiyyah da malamai, sai aka ɗauko wani Ibn al-Murahil ake ta kawo munazara a kansa har feji na 163, duk abin da ake yi kenan. Wai amma honorable yana tashi kawai sai caye wai a cikin Alhamawiyatul Kubra wannan karatun yake. So wannan yana gwada me? Yana gwada cewa kaga mutum shirme kawai yake yi, kawai shirmansa kawai yake, kwata-kwata karatun nan bai shirya masa ba, sam sam sam, bai shirya masa ba.
Ba isti'idad.
Yawwa, to muna gaya wa mutane su san cewa wannan honorable bai shirya masa ba. Da ya shirya karatun nan, da tuni muƙabalar da muke bashi da tuni ya karɓa. Bai shirya ba ne, bai shirya ba.
Gaskiya ne.
Kawai ya fito yin wani abu ne daban, amma ba wai fitowa yayi a zo a fahimci gaskiya, a tantance gaskiya, a bayyana gaskiya, ba wannan ya fito yi ba, wani abu dai daban ya fito yi. To iyaka muke nuna mutane su gane wannan, kuma alhamdulillah mutane suna ganewa. So shikenan, ba za mu tsaya mu yi dogon bayani a nan ba. Za mu tafi saboda muna da wani karatu muhimmi a ɓangaren Jawahirul Ma'ani. Za mu tafi bidiyo na biyu, shi ma akwai wasu mulahazat da muka yi masa cikin bidiyo na biyu.
To.
Da shi. Qala Shaykh Taqiyuddin, to a nan Ibn Taymiyyah sai sake kada baki ya ce da shi albai'u, kaga kalmar bai'u laysa min al-asma'il manqula, bata daga cikin kalmomin da musulunci ya aro daga wajen Larabawa. Fa inna ma musammahu fi shar'i wal urfi huwa al-musamma al-lughawi, ai da ma'anarsa ta luga da ma'anarsa ta shari'a duk ɗaya ce, babu bambanci. Lakin shari'u, sai dai kawai ita shari'a ishtarata li hillihi wa sihhatihi, ta kafa sharaɗi ne na ingancin ciniki da kuma halaccinsa, shuruɗan na wasu sharuɗa.
So wannan akwai mulahazozi kaman guda huɗu a nan a cikin ɗan wannan jumlar da ya karanta.
To.
Akwai gyara guda huɗu. Ɗan wannan bidiyon ina ga seconds ne, bai kai minti 1 ba.
To fa.
Eh, seconds ne, sakan 32 ne.
Good. 32 second akwai gyara guda huɗu. Gyara na farko za a ji ya ce fa inna ma musammahu, fa inna ma musammahu. Idan na yi gyaran za a daɗa maimaitawa don a daɗa ji. Fa inna ma musammahu, wannan ma ɗin da ya ƙara babu ita. Fa inna musammahu fi shar'i kawai shike.
Fa inna musamman.
Fa inna musammahu fi shar'i, wannan ma ɗin mun ban masa ya cire ya tafi triumph da ita. Sannan gyara na biyu sai ya ce lakini, lakini yayi takhafifi na lakin. To shi matsalan a larabci ko aka canza wasali, shi larabci komai da tsarinsa fa, da komai ko aka canza kana ganin normal ne ko ba wani abu ne, akwai matsala. Wannan lakin da takfifi akwai abin da take nufi, akwai matsayinta, akwai ayyukanta. Kamar yadda lakinna da tad'ifi akwai abin da take nufi, akwai ayyukanta, akwai abin da take in ta zamo amila, to akwai abin da take wa ma'amulinta wanda ta ita lakin kuma ba shi za ta yi wa wannan abun ba. So kana canjawa kuma sai ka canja abu. Lakinna ai tana cikin ƴan uwan inna ne ai.
Eh, gaskiya ne.
To kaga tansibul mubtada wa tarfa'ul khabar. Ko? To da haka gyara na biyu kenan, shi lakini ya ce kuma lakinna ne.
Gaskiya ne.
So ita kuma lakinna tana cikin ƴan uwan inna.
Inna.
Sannan gyara na uku sai ya ce ashari'u. Ga lakinna kuma ashari'u suna ne kuma ai masa nasba, sunan inna ya zama mansubi. Kaga ba zai yiwu ba a larabci, a nahawu an waɗe ana. So sai dai a ce lakinna shari'a.
Ya zama Shi ne mansub ba.
Kaga gyara na uku kenan. Lakinna shari'a. To gyara na uku. To gyara na huɗu da ya ce sai dai a mai shari'a, mai shar'antawa ishtarada li hillihi wa sihhatihi, ya sharɗanta ga halaccinsa da ingancinsa, sai kuma ce shuruɗan. Wannan a jan baki gaskiya kuskure ne. In a zaure kai wannan jan sai an gyara ma, kai ka sani.
To.
In a zaure ne kana ja zaka ji mai malami yana cewa me, in ga ce lakin na shari'a ishtarada li hillihi sai ce ma me, wasu hati zai ce ma me, sai ka ce mai shuruɗan ɗin nan sannan zai fassara maka.
Na'am.
So amma saboda rashin nunuwa da karatukan da shauransu, so shine zaka ji an ce wai lakin na shari'a, sai dai aka ce lakin shari'u ma haka shi ya ce, sai dai mai shari'antawa ishtarada ya sharɗanta lihilli ga halaccinsa wasu yati ga ingancinsa shuruɗan sharuɗɗuka daban-daban. Wannan a zaure wallahi ba za ka yi wannan jan bakin ba, a zaure a karɓi wannan. Kana ja yana ce ma me, sai ka gayo mai abin da ya sharɗanta mai shari'a ɗin. Gwanda ma ka ce masa lakin na shari'a ishtarada shuruɗan, kai tsallake, sannan ka dawo ka ce da hilli wasu yati, sai ya fi karɓar haka, ya fi munna da haka fiye da kai masa wancan jan, kai ka sani. A zaure ba za a karɓi wannan ba.
Gaskiya.
So wannan a 32 seconds ɗin nan, gyara huɗu kenan da ya a biya wannan. Akwai kuskuren jan baki, akwai kuskuren li'irabi kuma kamar yadda aka ji ɗin nan. So ina ganin idan ana da buƙatar maimaita, in ba a da buƙata mu kuma wucewa mu tafi na uku.
To, bara mu maimaita ɗin dai.
Da shi. Qala Sheikh Taqiyuddin, to a nan Ibn Taymiyyah sai sake kada baki ya ce da shi albai'u, kaga kalmar bai'u laysa min al-asma'il manqula, bata daga cikin kalmomin da musulunci ya aro daga wajen Larabawa. Fa inna ma musammahu fi shar'i wal urfi huwa al-musamma al-lughawi, ai da ma'anarsa ta luga da ma'anarsa ta shari'a duk ɗaya ce, babu bambanci. Lakin shari'u, sai dai kawai ita shari'a ishtarata li hillihi wa sihhatihi, ta kafa sharaɗi ne na ingancin ciniki da kuma halaccinsa, shuruɗan na wasu sharuɗa.
An ji ko?
Gaskiya ne, bara mu tafi na uku.
Qala Sheikh Taqiyuddin, a nan ma sai Ibn Taymiyyah ya sake bashi amsa, ya ce law kana lafzal bai'i fil ayati al murada bihi al muradu bihi al bai'a as-sahiha Shar'iyya lakana taqdiru, da a ce wannan lafazi na bai'u a cikin ayar wa ahallallahu al-bai'a, al-muradu bihi, abin da ake nufi da shi al-bai'u sahihu, ana nufin cinikayya ingatatta ash-shar'iyyu ta shari'a, to lakana taqdiru, kenan da taqdirin zancen a cikin ayar zai kasance ne ahallallahu al-bai'a sahiha ash-shar'iyya.
So mu wuce na uku. To an ji nan. Akwai tafka tafka a nan.
Na'am, akramakallah.
Eh, akwai tafka tafka, saboda haka saboda an san za mu zo sai aka yi karatun fuska biyu. Ma'ana dai kai Abbas Sadauki, idan ka zo gashi nan mun baka wasali biyu, kakka dame mu, duk wanda ka ce duk daidai mun yi fataha, mun yi rufa'a, saboda haka kakka dame mu, wanda yake daidai ɗin kawai ka ɗauka.
Ka ɗauka duk ɗaya ne. Na'am. Muna ji.
Saboda haka idan aka duba ita kalmar, ita jumlar, wato jumla ce sharɗiyya wadda take gairul jazima, ma'ana ba ta da wani tasiri cikin li'irabi da za ta yi, abubuwan da za su zo baya ba ta da wani tasiri a kansu. Ma'ana a fi'ilan da suka zo bayanta ita lau ɗin nan ba ta da tasiri a kansu. Saboda haka shine wato jumla sharɗiyya gairul jazima kenan. Ma'ana tana nuni a bisa sharaɗi da zai yake a mustaqbal.
Mm.
Yawwa, kaga iz'am ba haka nake nufi ba, abin da nake so in ce ma'ana fi'ilin da zai zo bayan ta ba ta da tasiri a kansa, ita wannan lau ɗin.
Lau.
Yawwa, ita lau ɗin ba ta da tasiri cikin li'irabin fi'ilan da za su zo bayanta.
Na'am.
Ma'ana ba ta yi wa fi'ilin sharaɗi ɗin, ba ta yi masa jazma, ba ta yi wa jawabin sharaɗin shi ma jazma. Shine ake ce mata wato ghairul jazima. So kaga kenan ma iya cewa la mahalla laha min al-i'rabi da wannan lau ɗin, la mahalla laha min al-i'rabi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga kana kuma fi'ili ne wanda yake
Wannan network ɗin ne yawwa.
madi naƙisi da yake mabni akan fataha ko? To lafzu da ya masa nasba ta ya zai zama, da ya masa nasba ta ya zai zama mansubi?
Naqis.
Wai law kana lafzal bai'i, ta yaya? Ga kana.
Eh, lau kana lafza na ji ya ce.
To ta yaya? To a wani yaren? Amma dai ba a larabci ba. Ba wannan a larabci. So law kana lafzu, saboda haka ya faɗa.
To haka dai na ji ya ce. Ni dai haka na ji ya ce.
So lafzu ɗin sunan kana ne. Shi kuma sunan kana marfu'i ne. Alamar rufu'arsa damma a fili.
Gaskiya ne.
Sannan kuma again ya zama mudafun ne.
Gaskiya ne.
Bayan sunan kana ne kuma mudafi ne.
Gaskiya
Domin an dafa shi zuwa bai'i ko law kana lafzul bai'i, bai'i din ya zama mudafun ilai.
gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Bayan kasancewarsa ismu kana kuma ya zama mudafi.
Wannan dai
Don haka ga rufu'a nan dole dole ta hau kansa. So albai'i kuma kaga mudafun ilaihi ne majrur, alamar jarrarsa ga ta nan zahira a ciki. Fil ayati kuma jari da majruri ne ga sunan.
ƙasa.
Fi din harfu jarrin, al ayati kuma suna ne wanda yake majruri. Law kana lafzul bai'i fil ayati, ka gani? To inda honorable ya ƙara ruɗewa bayan can yayi ya ce lafza, shine wannan kalmar ta almuradu din. Almurad din khabaru kana ne marfu'i ne, alamar rufu'arsa damma zahira, domin ba bai zo a jumla ya zo shi khabaru kana din. Saboda haka jumla sai ta zo a cikin mahallin wato rufu'a. Akwai abin da ake cewa wato i'rabul mahalli. Nan wato jumlar gaba ɗayanta wato ta zo fi mahalli raf'i khabari kana ne. Da haka shi khabari kanan bai zo mufradi ba. Kana Allahu aliman, kaga wannan aliman khabru kana kaga mufradi ne, so ya zama mansubi. To bai zo mufradi ba.
Gaskiya ne.
Dan haka law kana lafzul bai'i akwai takadirin alka'ini fil ayati.
Al-muradu shi wannan lafzu din, al-muradu bihi,
Ina zuwa akramakallah minti.
al-muradu, na'am, al-muradu bihi al-bai'u sahihu shar'iyyu, haka zai zama al-bai'u as-sahihu ash-shar'iyyu, haka zai zama. Saboda haka duka wannan yana cikin mahallin rufa na khaburu kana. To jawabin sharaɗin shine lakana ɗin nan, gashi nan shine lakana taqdiru ahallallahu al-bai'a as-sahiha ash-shar'iyya. Saboda haka sai karatun ya ƙwace wa wato shi mai girma Right Honorable Triumph, sai ya zamana an shiga abu. Saboda wataƙila na ga kamar dambarwar siyasa ta ɗan motsa tsakaninsa da abokan hamayyarsa ne a wannan lokacin. Ban san dai me ya musu ba, amma dai kamar raddodin da suke masa su abokan hamayyarsa na siyasa, ni raddin ya zo min. Na ga wani ɗan siyasa abokin karawarsa, duk da shi ma ɗan siyasa yana cewa a ilimi ma ya ɗare shi, ba malami ba ne shi, ya san shi kamar sun yi makaranta ko sun yi menene dai. Wani ɗan siyasa na ga yana ta trending wannan satin. To sai nake tsammanin kamar honorable hankalinsa ya yi kan wa'yancan harkokinsu na siyasa da raddodin da suke mayarwa da juna, ya sa karatun wannan bai yi shi a nutsa ba. Ko da dai shauran karatukan ma da haka ake yin su, ai ba wata nutsuwa ɗin ba, amma dai kamar hankalinsa shi ya fi ga can harkokin siyasan nan, ya fi ga nan ɓangaren. To ka tafi can ɗin mana, ka je ka ba su lokacinka. Nan a nemo wani wanda ya ɗan fi ka ƙwari ya riƙa maka.
A
Ya a nemo kullum tsirararka tana ƙara fitowa, ɗalibanka suna ƙara gane cewar wai ina kallo in na ɗan saka bidiyon nan sai ka ji ana cewa ana duk da kuskuren larabcin muna ganewa. To kana faɗa haka na san kai ƙaton jahili ne, saboda baka san wanda bai san illar ɓata larabci ba, to ai wannan ƙaton jahili ne, ba za a yi magana da shi ta addini ba kwata-kwata.
gaskiya ne.
Yau wato wannan ina kalla kawai sai in yi dariya in ce wannan haza la kalama lana ma aka ba zance tsakaninmu da kai. So wannan ita ba mun gama da ita, sai mu wuce a gurguje ina ga ko mu tafi na huɗu.
Na huɗu.
Lafi ko shi ke halal a wajensa.
Eh, shi ma a gurguje ba.
Wa hadha ma'a annahu takarrurun. Wannan magana duk da cewa maimai ce, fa innahu yamna'u al-istidlal bil aya. In an yi haka to ayar ba za ta zama dalili ba.
To kaga wa hadha ma annahu takarrurun, wannan a duba Arabiya, a dubi siyaƙin.
Takririn daga.
Wa hadha wannan ma'a annahu takarrurun, tare da cewa maimaitawa ne. To fa innahu, sai ce fa innahu yumna'ul istidlalu bi. To abin da yafi kyau fa innahu yamna'ul istidlala bihi. Shi wannan takarrur din shi yake hana kafa dalilin da shi.
Mhm.
Yawwa, takarrur din. Wa hadha ma annahu takarrurun fa inna takarrura yamna'ul istidlala bihi. Fa innahu ad-damir ya'udu ila aqrabi mazkurin fil jumlati. Me aka faɗa a jumlar? Takarrur. Wa hadha ma annahu takarrurun, wannan tare da cewa maimaitawa ne, fa innahu shi maimaitawan nan yamna'ul istidlala bihi, yana hana a kafa hujja da shi. Kaji abin sai ya kawo bina'i, ko me ya kawo bina'i? Fa innahu yumna'ul, waye ya hana abin? Ga abin da ya hana istidlal din at-takarrur, ka karanta shi. So sai ya ce to irin wannan mutum bai gane irin wannan siyaƙin. To ta yaya baka ja daidai ba, baka ɗora tsarin akan daidai ba, kuma ta yaya zaka fassara daidai? Baka fassara daidai ba, kuma ta yaya zaka isar da saƙo ya isa daidai? Kana ta waɗannan tafka tafkar a cikin karatu.
Ba zai yiwu ba.
So wannan shi ma abu ne da an riga an saba jin sa, ba wani baƙo ba ne. Kawai dai kullum muna maimaitawa saboda maimaitawan tana da amfani. Sannan sai na biyar, na ƙarshe kenan.
Bismillah.
Manqulun cewa aro shi akai amfani da shi da wata ma'ana, to lam yasihha idkhalu fardin fihi, bai halatta ba a shigar da wani ɗaya ɗaya a cikin sa, hatta ya subuta anna lismal manqul waqi'un alayhi, har sai mun tabbatar da cewa kalmar suna manquli ta gaskata akan.
To nan an ji, na san dai kan in dai ka ji sosai zaka ji ɗan shokin a jikinka.
Hatta yasbuta annal ismal manqulu. Anya ka yadda da wannan larabcin? Annal ismal manqulu.
A ya za a yadda? Ya za na ma yadda?
So to wai annal ismal manqulu, ka san me ya zata wannan? Ka san me wannan rabu ya zata?
Sai ka faɗa.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Abin da ya zata shine, wato ya zaci al-isma sunan inna ne. Ka gane, al-manqulu kuma labarin inna ne.
A haba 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 haba.
Wallahi tallahi, a to uzuri, ai uzuri nake masa kuma ya zaka hana masa uzuri? Abin da ya zata kenan, anna lismal manqulu, ka gane, shi nan sunan in, wallahi abin da ya zata kenan.
Eh, eh, haka ne.
Alisma gashi nan irin ƙwararren masanin sunan inna da labarin inna ɗin nan, aka ba su kowanne wasalin da ya kamata a bashi a wuce da sauri. Bai san sifa ce ba, manqul din sifar ismu ce. To da haka dole wasalin da kai wa ismu shine abin da za ka yi wa.
Akramakallahu. Ya ci da wanke ko?
Saboda haka ƴan uwa ɗalibai masu karatu, anna lismal manqula zai zama gaskiya.
Yawwa, ya.
Arabiya ta wani da ya ce, ta wani ya ce basara da kufa ba wannan larabcin kwata kwata, to bara mu aro wannan yaran. Wannan basara da kufa ba wannan yaran, ba wannan larabci a ciki.
Ok, wato shi ne ƙarshen nahawu kenan, Basara da Kufa.
Ne ƙarshen nahawu kenan. Eh, kakkaka mai saɓani, ka san aka yi wani abu,
Tunda da akwai ikhtilafi tsakanin malaman Basra da malaman Kufa. Suna ɗan saɓani.
yawwa, in aka yi wani abu sai a ce ai su Kufa sun ce sun tafi kan kaza, a iya cewa kaza, su kuma basara sun tafi iya.
Eh,
To kan ma ka ce ai kufiya kake bi ko basa, sai maza ya ce to basara da kufa ba wannan larabcin kwata kwata.
to ga
To mu ma bari mu aro yaran.
kawai wannan larabcin babu shi ka ƙirƙire shi kenan.
Kawai kirkirar sai dan Triumph ne, mun ban masa shi, made in Triumph ne kawai. So mun ban masa kayansa, a ban mai kayansa, an riƙe nasa ne, kayansa ne, mun ban masa.
Hakkinsa ne kenan akramakallahu.
Yawwa, yawwa, haƙƙinsa ne. So a gurguje kawai za mu shiga Jawahirul Ma'ani, mu bar wannan tafka-tafkar ta al'uqudud duriya, mu bar shi haka.
To,
So sai mu tafi Jawahirul Ma'ani kai tsaye, shi ma sai mu shiga karatu na ɗaya.
to bismillah.
To kaga da ma'ana ta biyu ce, domin da wacce ma'ana ce ta farko, alhubbul am, soyayya gamammiya da Allah yake wa duk bayinsa, to ai kaga wannan ba zai bashi mamaki ba, duk bawa Allah yana son sa, domin da baya son sa ba zai halicce shi ba.
Bari mu
Sai dai wani halayya ya sa Allah ya ki bawa dan wannan hali ko ɗabi'a tasa, kamar yadda Allah ya ce wallahu la yuhibbul kafirin ko la yuhibbul zalimin. Kaga wannan sifar kafircin da zaluncin ita ce ta jawo haka. Qala lahu, sai shi Muhammadul Kurdi ya ce da Shehu Tijjani, minallahi, daga Allah na sani. To kaga nan da'awar wahayi ce ko shakka babu, wanda kuma wannan a aƙidar musulunci kafirci ne, domin Shehu ba wani wanda ake wahayi a yau tun bayan manzo Allah sun sanma ya bar duniya, wani ya ce Allah ya ce masa yana son ka ko Allah ya bashi kaza, wannan da'awar wahayi ce bayan manzancin manzo Allah, wanda kuma wannan kafirci ne a musulunci. Faqala lahu sayyidina radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya ce da shi Mahmudul Kurdi.
To wannan garin ya kafirta, ya danganta kafirci ga wasu, to shi ya danganta a kansa kafirci, mu ba za mu kafirta shi ba, amma dai shi ya yi abin da kafirci ne.
Na'am,
Wato abin da ya faru shine a wannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gamu da Mahmudul Kurdi. Mahmudul Kurdi sai ce da Shehu Tijjani, anta mahabubullahi fid dunya wal akhirati. Kai abin son Allah ne a duniya, Allah yana son ka, a lahira Allah yana son ka. Sai Shehu Tijjani ya ce masa, a ina ka samu wannan, ta ina ka san wannan cewar ni abin son Allah ne a duniya da lahira? Sai Mahmudul Kurdi sai ya ce da Shehu Tijjani, daga Allah ne, daga Allah na sani.
na'am,
So sai shi Honorable Triumph sai ya ce, kaga wannan cewar daga Allah na sani, Mahmudul Kurdi ya yi da'awar wahayi, kuma wannan da'awar wahayi kafirci ne.
na'am,
To shi Honorable jahili ne, bai da karatu, ba Arabiya, babu dirasatul islamiyya, shi ba mu san dan wani layi ba ne.
na'am.
Abinda da ya fi ƙwarewa, ya fi ƙwarewa a ɓangaren harkokin siyasa, musamman wato Idan aka ce rigima ta haɗo shi da ƴan Kwankwasiya, to wato shi ɗin nan very powerful ne, ba dama huɗu ba za ka ji ta ba sauƙi.
A'a.
To a nan fa ƙwararre ne ina gaya maka. Amma dai gaskiya aka shigo layin karatu, gaskiyar magana tan mun jahili ne. Don da yayi karatu ba zai wannan ba.
To.
Shi cewar da Mahmudul Kurdi ya ce daga Allah ne, wannan baya nuna da'awar wahayi na annabta. A'a, abin da Mahmudul Kurdi yayi da'awar wahayi na ilhama. Wahayi kala biyu ne a musulunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wahayi kala biyu ne. Akwai wahayi na annabta, akwai wahayi na ilhama, wanda in an maka shi baya mai da kai annabi. Wannan in dai Qur'ani za a buɗe gashi nan, idan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a buɗe ga ta nan, ta yanda zaka samu ilimi daga Allah kuma kai ba annabi ba ne, kuma abin daga Allah ka samu.
Ƙwarai. Na'am.
Kuma wannan babu ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an rufe wannan ƙofar, bai faɗa ba.
Na'am.
Yawwa, misali a cikin Alƙur'ani wanda suka tafi mazhabin cewar Nana Maryamu ba annabiya bace, an mata wahayi. Mahaifiyar Annabi Musa an mata wahayi. Wanda suka tafi cewa waɗannan ba annabawa ba ne, duk wahayin ilhama suke cewa, ba wahayin annabta ba ne.
Wa auhayna ila ummi ba.
Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Kuma dole ka yadda wahayi kala biyu ne, dan mujarradin wahayi, in dai wahayi kace shine yake mai da abu annabi, to ka tafi mazhabar wannan firkar da suke cewar a cikin birrai ma akwai annabawa.
To, birrai kuma?
Eh, akwai firka, alƙali ya kasu cikin Ashifa ba, suka ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
Eh.
Kowace al'umma mun tura mata manzo. To kuma Qur'anin Allah yake cewa menene illa umamun menene wala da irin bijara hayi illa umamun amsalukum. Ma faratna fil kitabi min shayko wa menene wa ma wala da'irin ya diru bijana hayi, farkon ayar na manta. Zaka ji
Wa ma min dabbatin
ehe fil ardi wala da'irin ya diru bijana hayi.
fil ardi ko wala da'irin
Yawwa, yawwa, babu wata dabba da take dindike a ban ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa face al'umma ne irin.
illa umamun amsal.
To sai Allah ya ce duk wata al'umma mun tura mata manzo, suka ce akwai manzo. So yanzu wannan tafi ka tafi da firkar waɗanda suke cewa akwai manzo a cikin birrai da tururuwa da tsuntsaye da waye da waye. Domin me? Mun san Allah ya gaya mana yawa ƙudan zuma wahayi. Wannan wahayin wani iri ne? Na annabta ne? Mujarradin wahayi kenan. In dai haka kace wannan Mahmudul Kurdi yayi da'awar wahayi, tunda ya da'awar wahayi ya zama kafirci, shikenan yin wahayi kawai shi yake mai da mutum annabi. Wa auhayna wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Sannan ƙasa Allah ya mata wahayi, bi anna rabbaka auha laha.
Gaskiya ne.
Sannan an wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Wahayi ba khasiya ce ta annabta ba, mujarradin wahayi ba shine khasiya ta annabta ba. Sai in kai annabin ne bayan an ma wahayi kuma sai an gwamanta ma da annabtar. Amma Allah yakan sanar da mutum ilimi ta hanyar ilhama, kuma har yau wannan ƙofar a buɗe take, annabi Muhammadu bai kulle ta ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a gaba a bayan ku, a al'ummar da suka gabace ku, hadisin Muslim, akwai waɗanda Allah yake musu ilhama, yake sanar da su ilimi kai tsaye shi da shi, kuma ba min gairi an yakunu anbiya, kuma ba annabawa ba ne. Manzo Allah sai ya ce in akwai su a al'ummata, wannan usulubu takidi ne, tabbas akwai su a al'ummata, Umar ma yana cikin su.
Na'am.
Akwai su a al'ummata, Umar ma yana cikin su. Ka je ka duba fassarar muhaddasuna yadda malaman hadisi suka fassara ta, mulahamuna, ana musu ilhama. Wannan ilhamar ita ce wahayi na ilhama, mulhamuna.
Na'am.
Saboda haka kuma wannan ƙofar ta ilhama ba ɗan da ya rufe ta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai rufe ta ba, ɗan bakar macen da zai rufe ta a addinin musulunci. Sai dai a wajen musulunci, ko wannan mutum ya fita wajen musulunci sai je ya tafka tafkarsa, wannan ko ba ruwan kowa.
To ai ba a magana da wanda yake a kharijil Islam.
To shine magana, to shine magana. So kaga garin ka kafirta Mahmudul Kurdi, Jahilcinka ya fito, kai jahili ne. Baka san karatu, baka san dirasatul islamiyya ba ma. Balle har ka je manyan malamai suna magana kana shirme. Daga Allah ne yana nufin ilhama Allah ya masa. Ilhaman nan abin da za mu tabbatar Allah yana yi, eh yana yi. Shikenan, ruwanka ka yadda, ruwanka ka ce kai baka yadda Allah ya masa ba. Eh, ka yadda Allah ya ne bayi ilhama, amma baka yadda wa Mahmudul Kurdi ba, wannan ba wanda zai takura ba. Amma ka ce ilhama babu ita, wa'ayi na ilhama, to nan ƙaryar ka ta sha ƙarya in dai da sunan musulunci za ka yi magana. Sai dai inda sunan wahabiyanci ko da sunan salafiyanci ko da wannan kuma kuna da tsare-tsaren ku wanda yake wajen addinin musulunci, addinin musulunci daban, wannan daban. To wannan kuma shikenan, sai mu ƙyale ka ana. So wannan ina ga ba mu da buƙatar ƙari a kai, sai mu tafi a gurguje a bidiyo na biyu. Shi nan mulahaza ne.
To.
To ashe yau Jawahirul Ma'ani mun dan taɓa mulahaza.
Thumma qala lahu ba'da ayyamin, sannan sai shi Mahmudul Kurdi ya sake cewa da Shehu Tijjani bayan yan wasu kwanaki, ma matsalubuka, me kake nema ne? Qala lahu, sai Shehu Tijjani ya ce da shi, matsalibi al-qudbaniyatul uzma, ni abin da nake nema in zama kuɗubi babba. Wanda idan sun ce kuɗubi babba, mun riga mun faɗa a baya, wanda yake tasarrufi irin na Allah a duniya, bayarwa, ƙwacewa, kashewa, rayawa, ɗaukakawa, ƙasƙantarwa, azurtawa, talautawa da makamantan haka. Wannan shine tun a karatunmu na baya, in masu sauraro ba su manta ba, daga cikin littafin Al-Mu'jamus Sufi mun faɗi me ake nufi da ƙudubi, to sannan me ake nufi da al-qutbaniyyal uzma, da haka ba sai mun sake maimaitawa ba.
So wannan muna da abu guda biyu a gurguje. Abu na farko, zaka ji ya ce maɗulubuka, ma maɗulubuka.
Na'am.
Sannan kuma ya ƙara cewa maɗulubi al-qudbaniyatul uzma. Wannan kuskure ne. Maf'alu ne.
Na'am.
Maɗlabu, maɗlabu, maf'ala ala wazni maf'alu.
Gaskiya ne.
Me kake nema? Yace matlabi, maf'al, amma ba maɗulubi ba. Wannan shi ma a bashi a Triumph, amma dai ka a kai shi birnin Hijaz sam sam, ba wannan arabiyar, a batta dai a nan fage Triumph ko kuma Bacirawa, amma dai ka a kawo ta Hijaz sam sam sam, ba a san wannan maɗulubu kuma da sunan wai abin da kake nema. Matlabu, matlab, matlab. So wannan kenan.
Maɗalau.
Sannan abu na biyu, wai Shehu Tijjani ya ce abin da nake nema ƙudubaniya babba, sai ce mun yi bayanin ƙudubi shine wanda yake rayawa, ma'ana yake tasarrufi irin na Allah, yake rayawa, yake matarwa, yake azurta, yake taulautawa, kaza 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 kaza. So abin da nake so in wa mutane bayani a nan shine, shi a ruɗe yake ne. To da Allah mutane kada ya ruɗu, sai dai ya ruɗu ruɗaɗɗu irinsa, amma ba wai nutsatsu ba. Tasarrufi irin na Allah, ba wani wanda yake tasarrufi irin na Allah, sai dai yayi tasarrufin Allah. Akwai bambanci tsakanin tasarrufi irin na Allah da tasarrufin Allah. Ba wani wanda ya isa ya wani aiki ba da nufin Allah ba a halitta, kowane iri ne.
Na'am.
Bambancin mu da su kenan. Su suna raba aikin aiki biyu. Akwai wani abu da suke ganin ko Allah bai so ba za su iya yi, suna da power su yi abin ko Allah bai so ba, haka suke rabawa.
To fa.
Zaka ji sun ce in ka roƙe ni abin da zan iya maka, akwai su fa kafirci fa ƙarara fa, amma kuma mu ake dawo da abin. Wai zaka ji ana cewa wai akwai abin da zan iya, akwai abin da Allah ne kaɗai zai iya yi, akwai wani abu kuma wai akwai wani abu kuma wai bawa zai iya yi.
Haka na ji ina ji.
Akwai kafircin da ya wuce wannan kafirci irin wannan. Mu a gunmu babu wani abu da zai yiwu ba da nufin Allah ba. Ko kuɗi ka zo ka roƙe ni, ina da kuɗi, to sai Allah ya motsa ni in sa hannu a aljihun, sannan ya bani dama da ikon ɗauka in baka, sai duk yayi wannan.
Gaskiya ne.
Ban da ikon in motsa hannu in yi ba tare da wannan ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka gani in wani ɗauki ka nema ko menene, to Allah ne ya yi ma. Shi yasa zaka ji yauwa mutum ya ce ka ce a in gwarki Allah ne ya baka, Allah ne ya baka.
Wannan gaskiya ne.
Tauhidi kenan tsantsa. Amma su fa sun raba, akwai abin da taimakon da bawa zai iya yi da kashin kansa, akwai kuma mu kuma abin da muke cewa babu wani abu kowane iri ne da ɗan adam yake da ƙudura akan abin Babu shi. Ƙudura ɗaya ce ta Allah tabaraka wa ta'ala.
Ba tare.
Ba wata ƙudura ta ɗan adam da wata ƙudura ta Allah, babu ita, ɗaya ce tak, ita take yin komai.
Gaskiya ne.
Sai ta so a yi, in bata so ba za a yi ba.
Na'am.
So idan aka ce waliyi yana ko rayawa ko yana matarwa ko yana, Allah ne yake yi tabaraka wa ta'ala, ba shi yake yi ba.
Ba za a yi ba, gaskiya ne.
Shi kuma karrama shi Allah ya fitar da abin ta cikinsa.
Shikenan.
Kamar yadda idan ka roƙe ni ₦10 ko ₦50 ko ₦1000 sai na ɗauka na baka, Allah ne ya baka, ni kuma Allah ya karrama ni ya fitar da abin ta cikina. To ba bambanci tsakanin rayawa da matarwa, ba duk ɗaya ne a gun Allah.
Gaskiya ne.
Rayawa ba tafi ɗaukan 1,000 in baka wahala a gun Allah ba, a ce wannan ya fi wahala shi yasa ni kaɗai zan yi, wannan kuma ba wahala, ku na ba ku dama ku yi, duk ɗaya ne a gun Allah.
Allah.
Da ɗaukan ₦1,000 in baka ka nema, da raya matacce da a gun Allah duk ɗaya ne. Saboda haka ya ga dama ya girmama ka ya baka kuɗi ka dinga ba mutane, ya ga dama ya girmama ka ya baka dama ka raya wanda ya mutu, wanda yake raye ka kashe shi, ya baka wannan damar. Kuma wannan bata sa kai ka ƙwace wa Allah tasarrufinsa ba, da kai da aikin duk shi yake tasarrufin a cikin ku. Sannan babu raya wannan da matar wannan ya taɓa bawa wasu, gashi na Ƙur'ani ya bawa Annabi Isa.
Gaskiya ne.
Amma Annabi Isa da aka bashi rayawa da matarwa, shi kenan haka ya mai da shi Allah, sai ya ce da izinin Allah yake yi.
Akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu ta'iran bi idhnillah.
Kaga yawwa, fa anfuku fi fa yakunu dairan ko da'iran bi izni, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta.
Wal abrasa bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum.
To wa ma taddakhiruna fi buyutikum. To ka gani, sannan gashi can an raya matacce a Banu Isra'ila, an ɗau fata an daka ta raye,
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Nadribuhu bi ba'd kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayati.
yawwa, aka raya matacce.
Gaskiya ne.
To wannan da suka raya mataccen, wannan ya sa sun ƙwace wa Allah tasrifi ne ko kuma waye? Ku jahilcin ku kenan, rashin sanin ku da Allah, da ba ku san yaya al'amura suke gudanawa ba. So bari a ji abin, shi rayawar idan a haƙƙin Allah ne sunanta ƙudura.
Na'am. Na'am.
Idan manzo ne yayi, ƙudurar ce, amma kuma shi a haƙƙinsa mu'ujiza ake ce mata.
Na'am.
Idan kuma waliyi ne yayi, ƙudurar ce dai, amma shi waliyi ba Allah ba ne, to sunan tasa karama. Ba waliyi ba ne, ba annabi ba ne, shi tasa sunanta karama.
Na'am.
Amma duka abin ɗaya ne, ƙudura ce. A haƙƙin Allah ƙudura, kuma ita take tasarrufi ta bayyana ƙudurar, sai ta bayyana a cikin manzo a siffar mu'ujiza, sai ta bayyana cikin waliyi a siffar karama. Amma duka aikin Allah ne, ilayhi yurja'ul amru kulluhu, lamari duka izuwa ga Allah ake mayarwa.
Kulluhu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun.
So wannan wai a ce wai kuɗi yana raya yana matarwa, kana nuna wai wannan ya mai da shi Allah, a'a. In an samu hakan, to Allah ne ya girmama shi. Kuma wannan akwai hadisi na Abu Dalu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su Allah yake ruwan sama, da su Allah yake arzutawa, da su Allah yake kaza.
Gaskiya ne.
Gashi nan a tafsirin Ibn Kasir mun sha karanta shi ƙarƙashin ayar walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ko walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ardu.
Ba'dhum lafas
Ga hadisan nan Ibn Kasir ya kawo cewar ga wasu bayi da Allah yake yin abu kaza da su, yake yin abu kaza da su. Wannan bai mai da su Allah ba, Allah ne ya girmama su tabaraka wa ta'ala. So duk sanda kaji an ce kuɗi yayi tasarrufi, to tasarrufin da yayi da nufin Allah ne.
Allah.
In Allah bai nufa ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ba da nufinsa ba ne, ba da ikonsa ba ne, ko ba shi yayi ba, Allah ne yayi, shi dai aka bayyana aikin cikinsa.
Gaskiya
Ga Asifu can ya ce zai kawo gadon Bilkisu a ƙiftawa ido.
ne. Kaula an
A ƙiftawa ido ya ce zai kawo gadon Bilkisu, ba annabi ba ne shi, Asifu bin Barkaya.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan aikinsa ne da ya kawo, Asifu ne ya kawo gadon, amma Annabi Sulaiman ta yi wannan Allah ne yayi. Wannan ya nuna cewar Asifu Allah ne.
Ko kuma Allah ne ya shigo cikin Asifu yayi wannan aikin?
A'a.
So ku kwakwalwar ku sai haƙuri dai wannan. Mu wuce wannan gurin. Na san dai ƴan uwa sun fahimta.
An fahimta akramakallah.
To alhamdulillah,
Ga na uku.
Shehinsa Ibni wa shaykhi shaykhihi الشيخ مولانا مصطفى البكري الصديقي رضي الله عنهم أجمعين, da kuma sanadiyar haɗuwarsu da shehinsa da ya ce Maulana Mustapha al-Bakri as-Sadiqi.
to mu tafi na uku. To wai as-sadiqi ne sayyidi? Dama Mustapha al-Bakri as-Sadiqi ne? Da Allah honorable a gyara mana da Allah. As-Siddiqi da wasali fa Jawahirul Ma'anin nan. Ɗazu ka ce mana madulubu. Da wasali fa. Da wasali Jawahirul Ma'anin nan wasalce yake gaba ɗayansa. As-Siddiqi ne nan danganta shi da Sayyidina Abubakar As-Siddiqu, jikan Sayyidina Abubakar. Ka zo ka ce mana wani As-Sadiqi abokin waye? As-Siddiqi. A gyara As-Siddiqi. Saboda haka shine.
Na'am.
To sai na huɗu.
Bismillah.
Ulu ilaihi amruhu wa akhbarahu, kuma ya ba Shehu Tijjani labari bima yaqulu ilaihi amruhu, da yadda al'amarinsa zai karke a ƙarshe. Ma'ana ya gaya masa abin da zai faru da shi a ƙarshe. To kaga wannan ma ƙarya ce da awar gaibu ce. Wa ma tadri nafsun ma za ta gadan, ba wata rai da ta san me zai faru gobe, amma shi ya gaya masa abin da zai faru a ƙarshen rayuwarsa. Sai ce
To an ji wannan?
Mun ji.
To a sa na biyar domin matsalar ɗaya ce. Kawai sai mu haɗe su mu tashi gaba ɗaya.
To.
kuma wai shehun ya gaya wa Shehu Tijjani cewa shi zai mutu fi 20 min shahrillahi zulhijjatil harami, wai a 20 ga watan Zulhijja mai alfarma. Ma'ana kaga har ya san ranar mutuwarsa. To ina faɗin Allah wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Kuma wannan daidaita kai ne da annabawa. Annabawa ne kaɗai ake sanar da su lokacin mutuwarsu. Amma banda annabi a aƙidar musulunci ba wanda yake sanin lokacin mutuwarsa, sai dai in lokacin yayi kawai ya ganta. To amma a nan da'awa ce ta cewa ya san lokacin mutuwarsa, har ma ga kwanan wata ya faɗa. Fakana kama ƙala, Harazimi ya ce wai abin kuma ya faru kamar yadda ya faɗa. Ya mutu ɗin a 20 ga watan Zulhajji. Sai ce falamma dufina, yayin da aka binne shi wannan shehi, da awala da hu shaykhuna.
To ka ji ai matsala ce ƙwaya ɗaya ko? Duka ta da'awar sanin gaibu ko?
Naji. Naji.
Na farko shi yawwa Mahmudul Kurdi ya ba Shehu Tijjani labarin yadda lamarinsa zai zama a ƙarshe.
Wa ma tadri nafsun ma za ta ksibu gada. Tadri nafsun bi ayyi
Sannan shi kuma wannan kai ƙudubin na India, na Alhindi ɗin nan, wanda Shehu Tijjani ya tadda shi a Maka, ya ba wa Shehu Tijjani labari cewa zaka zama wani abu a duniya, zaka yi suna kaza kaza. Sannan ya gaya Shehu Tijjani cewar 20 ga wata zai rasu. Zai rasu. Sai wancan labarin da ya ce Shehu Tijjani zai zama wani a duniya, Triumph ya ce ƙarya ne saboda da'awar gaibu ne. To da Triumph yana da hankali ma sai ka ga ai Shehu Tijjani ya zama wani abu a duniya. Duk duniya yau ba wani mutumi da ake bi a cikin musulunci. A cikin musulunci duk duniya ba wanda yake da mabiyansa a cikin musulmi. Ba wani malami da yake da mabiya a cikin musulunci a duniya kamar sa.
Gaskiya ne.
Duk duniya. So amma ya ce ƙarya ne. Wannan da'awar gaibu ne, ƙarya ne, ba wanda ba mata da nafsu ma za ta kasibu gadan. To Lawan Triumph jahili ne, bai san Ibnu Taymiyya ba. Da ya san Ibnu Taymiyya da yayi taka tsantsan wajen ƙaryata wannan maganar. Sannan shi wannan shehin da Shehu Tijjani ya haɗu da shi ya ba Shehu Tijjani cewa 20 ga wata zai rasu.
Na'am.
20 ga watan Zulhajj zai rasu. Sai ta yi wa mata diri nafsun bi ayi ardin tamut. Saboda haka wannan ba annabawa ne kawai ake sanar da su ranar mutuwar su, da haka ƙarya ne, ba wanda ya san ranar mutuwar da zai faɗa. Ibnu Taymiyya ya faffaɗi mutuwoyi, mutuwa kasancewa Ibnu Taymiyya ya faɗi cewa za a mutu, ya ce mutum zai mutu. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ai jahili ne Triumph ai.
Ya faɗi mutuwoyi.
Ya faɗi mutuwoyi ba ɗaya ba biyu ba, amma za mu ba da misali ai. Sanin gaibu, wannan ya ce bari za ka zama kaza, ya ce gaibu ne.
To bari mu ɗan faɗa wa mutane ɗan gaibobin Ibnu Taymiyya, wanda shi wannan wato sai an dai haɗa a muƙabala ai za a sha abubuwa ai a muƙabalan nan za a sha abubuwa. Saboda shi kawai da ya ji abu ya ce ƙarya ne, saboda ƙazan jahili in tai mai daɗi ba abin da ya dame shi. Ba wani wahala, kawai zai ƙaryata ilimi saboda ba ilimin. To amma bari mu ji wannan. Mu duba littafin Alkawakibud Durriya, Alkawakibud Durriya. Wannan littafi Alkawakibud Durriya, idan aka zo magana karamar Ibnu Taymiyya, yawwa, ya ce wa amma karamatuhu wa firasatuhu. Amma karamar Ibnu Taymiyya da firasan Ibnu Taymiyya, fa qala Shaykhul Hafiz Abu Hafsin, Shaykhul Hafiz Abu Hafsin ya ce, afwan, yawwa, ya ce jarabaini wa baina ba'dil fudala'i munaza'a. Jayayya ta gudana tsakanin wasu munaza'atun. Munaza'a ta jayayya ta gudana tsakanin wasu mutane, manyan mutane. Fi iddati masaila, a cikin mas'aloli daban-daban. Wa ɗala kalamu na fiya, tattaunawan mu ta yi tsaho akan wannan matsalolin. Waje alna shaykha almarji'a, sai muka ce to Ibnu Taymiyya shine marja'in mu. Shi za mu koma mu je gurinsa mu gaya masa wannan matsalolin ya warware mana zare da abawa. Falamma hadara, muna zaune ana tattauna wannan matsalolin ma kawai ba sai ga Ibnu Taymiyyah ya zo ba. Muna cewa za mu je gurinsa shine marja'i, kawai muna zaune ba sai gashi ya zo ba. To da ya zo me ya faru? Falamma hadara, da Ibnu Taymiyyah ya zo, hamamna lisu ali ana, sai muka yi nufin mu ce Ibnu Taymiyyah mun zauna muna tattauna akan matsaloli kaza, kai muke jira ka zo ka warware mana. Fasa baqana huwa, Ibnu Taymiyyah sai ya riga mu. Wa shara'a yazkuru lana mas'alatan kama kunna fi. Ya haɗu yana gaya mana mas'ala mas'ala, duk mas'alar da muka tattauna baya nan, ba a gabansa ba. Muna zuwa sai ya dinga warware mana ita mas'ala bayan mas'ala, mas'ala bayan mas'ala. Wa yazkuru aqwalal ulama fiha, Ibnu Taymiya yana faɗar ra'ayoyin malamai kan mas'alar. Summa yurajji'u minha ma rajjahu dalilu. In ya kama maganganun malamai sai ya ce amma maganar malam wane ita tafi saboda ita ce dalilin ta yafi ƙarfi. Hatta ata ala akiri ma aradna, har sai da Ibnu Taymiya ya zo ƙarshen tambayar da muke so mu masa, sai da ya zo ƙarshen ta. Fa baqina, sai muka wanzu, wa man hadarana, da wanda suka halarto wannan zama namu, mabuhuti na mun ɗimauce, muta'ajjabi na muna ta mamaki, muta'ajjibi na muna ta mamakin ya aka wa ya gaya Ibnu Taymiya wannan matsalolin da muke tattaunawa, ya zo ya warware mana su ɗaya bayan ɗaya gaba ɗaya, ba a gabansa muke tattaunawa ba, ya aka ya sani?
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Sai ce wa kuntu fi subati lahu, ni a zaman da ne da Ibnu Taymiya, in ji Abu Hafs Umar Alhafiz da almajirinsa, ya ce ni abota zaman da ne da Ibnu Taymiya ko da yaushe idza khadara li bahasun, duk sanda wata mas'ala ta zo min a cikin zuciyata in ta zo, ya shara'u yuriduhu, Ibnu Taymiya kawai sai ya tattauna wannan matsalar, wa yazkuru jawaba anhu min iddati wujuhin, sai ya ba da amsar wannan tambayar da ta zo zuciyata ta fuskoki daban-daban. Ibnu Taymiya yana kallon zuciyata, da wani abu ya zo min na tambaya a zuciyata, ba zan yi magana ba, kawai sai ya ban amsa.
Alimul gaibi kenan.
Da Allah in ya alimul gaibi, kaga in ya karanto wannan ya zo ya dinga cewa nan an yi da awar gaiba a Jawahirul Ma'ani, ƙarya ne. Wannan kenan. Bara a ji wadda tafi wannan kuma. Wadda tafi wannan ta gaba, ya ce wa haddathani Shehu Salihu al-Muqri Ahmad qala, ya ce lamma qadimtu Dimashqa, da na zo Dimashqa, inji shi Shehu Salih al-Maqari Ahmad kenan ko al-Muqri, da na zo Dimashqa, Syria kenan, lam yakun ma'i shay'un minan nafaqatil battata, ba ni da wani abu da zan iya ciyar da kaina a Dimashqa da na zo.
To.
Wa ana la a'rifu ahadan min ahliha, ko ban san kowa a Dimashqa ba. Faja'altu amshi fi zuqaqin, sai na haɗu ina tafiya a lungunan Dimashqa kalha'iri, ina cikin ɗimuwa. Wa idza shehu aqbala nawi, sai ga shehu ya gabato inda nake, musri'an yana gaggawa, fa sallama, Shikenan sai ya sallama, wato shi Ibnu Taymiyyah kenan. Sai ya sallama.
Na gane.
Ya ce wa wada'a fi yadi surratan, ya sanya wani buhu a hannuna, ya sanya wani buhu a hannuna.
To. Mhm.
Menene a ciki? Fiha da rahim, a cikin wannan buhun akwai dirhamomi.
Dananira.
Yawwa, akwai dirhamomi da rahimu.
Mhm.
Shikenan waƙala sai ce an fik hadhihi al'ana, ka ciyar da wannan wato dinarori ɗin, ga sunan na baka, ka ci gaba da ciyar da kanka da su.
Mhm.
Wakhlu khadiraka mimma anta fihi. Wannan tunani da kake ta yi na cewa ka zo Dimashqa, a zuciyarka kana ta tunani cewar ka zo Dimashqa ba ka da ko sisi, ba wanda ya san ka, ba ka da abin da zaka ci abinci, zuciyarka tun da ka zo wannan tunanin kake, to da Allah ka bar wannan tunanin. Fa inna Allah la yudayyuka, ka ji nan, ba za ka ƙara talauci ba ma, ba za ka ƙara yin talauci ba. Sai dai ka ji wannan, ba za ka ƙara yin talauci ba. Ok, network ɗin sai ya ɗauki. Ba za ka ƙara yin talauci ba, ya ce da Ibnu Taymiyyah ya gaya masa. To yanzu wannan, da meye bambancin wannan, ‘yan uwa da Allah a tsaya a yi adalci. Meye bambancin wannan? Ibnu Taymiyyah ya ce da wannan mutumin ba za ka ƙara yin talauci ba. Meye bambancinsa da ba dai mustaqbal ya faɗa ba? Abin da zai faru gaba ya faɗa? Meye bambancinsa da wanda ya ce da Shehu Tijjani, ya ce da Shehu Tijjani kai ɗin nan za ka zama wani a duniya. Za ka zama wani a duniya. Da wanda ya ce ba za ka ƙara yin talauci ba. Da wanda ya ce ba za ka zama wani a duniya sai ka yi suna ka zama wani a duniya. Da Allah wannan me bambanci? Duk ba labarin gaibu suka ba da ba.
Sosai.
To ga Ibnu Taymiyyah ya gaya wannan, ya ce karɓi wannan dinarorin kuma ka daina wani tunanin babu, ba za ka ƙara yin talauci ba. Thumman sarafa, sai ya tafi, shi bai san waye ba. Fasa altu, sai na ce mana haza, wai wannan shehun da ya zo ya yi min wannan wane ne? Faƙila, sai aka ce Ibnu Taymiyyah, ai Ibnu Taymiyyah ne. Ibnu Taymiyyah ne. Walahu muddatan majtaza bi hadha darbi. Wato Ibnu Taymiyyah ya ɗau tsawon lokaci bai biyo wannan hanyar ba. Ya daɗe bai biyo hanyar nan ba. Dan Allah ya tsaya a lura, me ake so a nuna mutane?
Mhm.
Me ake so a nuna mutane a nan? Ibnu Taymiyyah Allah ya sanar da shi ya zo ya kawo wannan mutum ɗauki. Baya bin wannan hanyar.
Gaskiya ne.
Kaga kenan dan kai kawai ya zo musamman ya zo ya maka wannan ɗaukin ya tafi. Kai kuma wannan halin da kake ciki duk duniya ba wanda ya sani, dan baƙo ne kai kuma baka gaya kowa ba, kuma Ibnu Taymiyyah baka san shi ba. Ya zo ya gaya maka, kuma zuciyarka tana tunanin damuwar ka zo garin baƙunci, ba ka da kowa a gari, ba wanda ya san ka, ba ka da ko sisi.
Mhm.
Tunanin da kake kenan a zuciyarka. Da ya zo sai ya ɗau kuɗi ya baka, da ya ba kuɗi sai ce wannan tunanin da kake yi a zuciyarka na damuwa da kuɗi ka bari. Ƙarara ya faɗa, kada a ce mun masa sharri. Fa sallama, ya yi mun sallama, wa hashafi wa jahi, ya nuna mun ƙauna a fuskar sa, ya sakan mun fuska. Wa wada fi yadi surratan fiha da rayi, wa qala an fi qadhi al'ana wa khalu khadiraka. Da Allah khadiri ba a zuciya yake ba. Khadiri abin da zuciya take ɗarsa shine khadiri. Ibnu Taymiyyah ya ce tunaninka ya daina wannan abin da zuciyarka take ta ɗarsa ba. Wannan yana gwada ma Ibnu Taymiyyah yana ganin zuciyar mutane. Wannan kuma Ibnul Qayyim ma ya faɗa. To in zaka fara kafirta, ka fara kafirta Ibnu Taymiyyah, dan shi ya fara zuwa ya da a sanin gaibu kafin a zo zamanin su Shehu Tijjani, su Sayyidi Mahmudul Kurdi, su wannan Abdullahi Al-Hindi da shauransu, da su Shehu Samman, duk kafin a zo kansu. To Ibnu Taymiyyah aka fara yi, shine diye wannan da'awoyin baka biya ba ne a littattafan ko yaya ne?
Ko Arabiyar ta yi halin da ta saba, an kasa gane me ake nufi.
A to ai idan bai biya mai ba an biya mai.
To gashi dai. Sai ce wa kana jullu qasdi min safari ila Dimashqa liqa'u. Yace ko ka san dama manufa ta abin da nake so in gamu da Ibnu Taymiyya, dama duk manufar ta in zo ban san shi ba. Ya zo ya min wannan daukin, aka ce ba abin hanya kwata kwata, ya daina binta, ya tsidade bai biyo ba, kai tsaye kawai kai ya zo ya taimaka kenan ya tafi. Fata haqqaqtu, ka ji me ya ce? Bari ka ji sai fata haqqaqtu, sai na tabbatar annallaha azharahu alayya, Allah ne ya kawo ya sanar da shi ni, ya bayyana min shi. Allah ne ya gaya masa na zo ya zo ya min wannan ɗaukin, ni ma kuma ya bayyana min shi, Allah ne ya bayyana min shi.
Wannan network ɗin ba zai wannan ne ba. Bana ji.
Wa ala hali, kuma ya bayyana masa halin da nake ciki. To don ku tabbatar Ibnu Taymiyya bisharar da ya bai ta cewa ba zai ƙara talauci ba haka yake nufi. Bari ka ji abin da ya ce. Sai ya ce fa mahatattu ba'daha ila ahadin. Tun daga lokacin ban ƙara buƙatuwa zuwa wani ba muddata iqamati bi Dimashqa, matsawar zaman da na yi a Dimashqa, bal fataha Allahu alayya min haythu la atasibu. Bari dai ta inda ban tsammata ba na dinga ganin samun kuɗi ta inda ban tsammata ba. Dama Ibnu Taymiyya ya gaya masa ya ce ba ka ƙara talauci ba. To yanzu me bambancin wanda ya ce da Shehu Tijjani zai zama wani abu da kuma wannan da ya ce ba Ibnu Taymiyya ya ce ba za a ƙara talauci ba? Ko a'a, su Shehu Tijjani su ne wanda ake da daɗin a kafirta su. Shi Ibnu Taymiyya ya iya yin abu kuma Shehul Islam ne. Su kuma in sun an ji sun yi abu an faɗi karaman su ko waye, su kuma suna su kafirci ne. Anya ko wannan addinin Annabi Muhammad ake sallallahu alaihi wasallam na adalci.
Tunda shi shafaffe da mai ne.
To ba nan ta tsaya ba, ga wani ya ce shi ma irin abin da Ibnu Taymiyya ya nuna mai na gaibu. Wa haddasani Sheikhul Alim al-Bukhari Taqiyuddin Abdullahi qala lamma safartu ila Misra, da naje Misra ina kana shehu muqiman biha, lokacin Ibnu Taymiyya yana Misra, yana Egypt. Faqadimtu halaila, ya ce sai na zo Misra da daddare, wa ana maridon, gashi ba ni da lafiya, musqalun, ga damuwoyi, damuwa ta dame ni, na ɗauke da nauye-nauye na damuwoyi. Fa anzaltu ko kuma fa unziltu, sai aka sauke ni fi ba'dil amkinati, a shashin gurare. Falam albas, ban daɗe ba a gurin da aka sauke ni, an sami itu man yunadini bismi, na ji wani yana kira na da sunana, wa kunyati, da alkunyata. Fa ajabtu, sai na amsa masa, wa ana zaifin, ina bako. Fa da kala ilayya jama'atun min ashabi shaykh, sai na ji ashe almajiran Ibnu Taymiyya ne suka shigo wajena. Fa qultu, sai nace kaifa arabtum qudumi hadhihi sa, ya aka kuka san na zo garin nan da daddaren nan a wannan lokacin, ya aka ku gaya min, dan ba wanda na gayawa cewar na zo, ya aka kuka sani? Qalu, sai suka ce a khabara na shaykhu annaka qadimta, Ibnu Taymiyya ne ya gaya mana ya ce ka zo. Da Allah yan izala ku daina raina mutane hankali, dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah yan izala, ku ji tsoron Allah wahabiyawa mutanen gumi. Kaji ya zo Misra da daddare ba wanda ya san ya zo, kawai Ibnu Taymiyya ya turo almajiransa ya ce kai ya aka yi kuka san na zo a daren nan, yau ɗin nan na sauka da daddaren nan, ba waya ba intanet ba WhatsApp, ya aka yi kuka san na zo ina baƙo? Da suka ce wallahi Shehu Taymiyya ne ya gaya mana. To ba nan in gizon yake saƙa ba, da ya gaya mana ma sai da ya gaya mana ma baka da lafiya, wa anta maridun, ya ce ma baka da lafiya.
Na'am.
Gashi dai muna karanta a littafi muke karanta, wa anta maridun, ba ma ka da lafiya, ya ce baka da lafiya.
Ƙarshen ta.
Fa amarana an nusri abina qalika, ya zo ya maza maza mi ma transfer, mi maza maza mu ɗauke ka. Ya ce ma ra'aina a hadan ja'a, ko mu ga wani ya zo mai ba balle mu ce wani ne ya ganka ya zo ya kawo mai labari. Wai dan mai hikaya yana so ya tabbatar maka cewar gaibun fa Ibnu Taymiyya ya sani. Dan kaka ka ce to ai ta yi wani ne, sai ce wa ma ra'aina ahadan ja'u, mu ba mu ga wani yau ya zo Ibnu Taymiyya ba, wala ukhbira bi shay'in, ba mu ga an bashi labarin wani abu a yau.
Eh.
Kaji wannan? Kala shi dai wannan da aka yi Ibnu Taymiyya yau wannan gaibun mukashafa, ya ce wa maridtu bi Dimashqa, wata ran na yi rashin lafiya a Dimashqa din, falam ashur, ban yi tsamma ban farga ba, illa wa sheku inda rasi, kawai sai daga Ibnu Taymiyya a kai a wajen kaina.
Wa ana musqalun bil huma, a lokacin zazzaɓi ya rufe ni, wal mardu, da rashin lafiya.
Mhm.
Fada Ali Ibnu Taymiyya ya min adda wa qala, sai ya ce ja'atul afiya, ai lafiya ta zo, yanzu zaka tashi. Yanzu yanzu nan zaka tashi.
To, mai ba da lafiya ya zo.
Cutar ta tafi. Mashaitu bin waqati, ya ce a take na miƙe.
Eh.
Yace yana faɗa min haka, mashaitu min waqati.
Ah, to kai kuwa mai ba da lafiya ya zo.
Eh, take na miƙe. Gwanda mu dinga gaya mutane irin waɗannan abubuwan su sani. Akwai waɗannan a littattafansu.
Gaskiya ne.
Akwai waɗannan a littattafansu. Ga Shehu Imaduddin al-Mudris ya ce qadimtu ala shaykhi, na zo gun Ibnu Taymiyya wa ma'ihi na izin nafaka, ina da abin da zan ciyar da kaina.
Ga su nan cunkus mun ji ma.
Ni ba ban zo irin wancan malamin ba da ya zo bai da koma fucika. A ni na zo gun Ibnu Taymiyya a matsayin bako, amma na taho da guziri na da zai ishe ni in ciyar da kaina. Fa sallamtu alai, da na zo ne wa Ibnu Taymiyya sallama.
Na'am.
Faradda alai, ya ju min da sallama, wa rahaba bi, yayi lale da ni. Wa adnani, ya kusanto da ni, wa lam yasalni, amma bai tambaye ni ba, hal ma'aka nafaqatun amla.
Mhm.
Ibnu Taymiyya bai ce kana da abin da zaka dan kula da kanka na abinci da abin sha ko baka da shi, ya ce bai tambayan ba. Falan ma kana ba'da ayyamin, da yan kwanaki suka kasance, wa qad nafadat nafaqati, a lokacin dan tanadin da dai ya ƙare.
Mhm. Mhm.
Arattu an akaruja min majlisihi, ya ce sai dai nufin zan fita daga majalisin Ibnu Taymiyya ba da an sallaitu ma'an nasi wa ra'au, bayan na yi sallah tare da mutane a bayan Ibnu Taymiyya yayi mana sallah, bayan mun idar sai dai nufin zan fita domin abin da nake da shi ya ƙare.
Mhm.
Fama na ani, sai Ibnu Taymiyya ya gano ni sai ya ce kakka tashi, kakka tashi, zauna zauna. Wa ajlasani dunahum, ya zaunar da ni koma bayan su, ya ce zauna. Sai da Ibnu Taymiyya ya bari kowa ya fita. Falan makala, yayin da ya kaɗaita ya zama ba kowa, kowa ya bar masallacin nan da gani sai shi, sai ya ce dafa ilayya jumlata da rahima, sai ya wato miƙa min wata jumla ta dirhami,
Mhm. Wani adadi na dirhami. Na'am.
na dirhami. Wa ƙala, sai ya ce an tal'ana bi gairi nafaqatin, abin da kake da shi ya ƙare, shine na baka wannan.
Mhm.
Ya ce fa ajibtu min zalika, sai na yi mamaki, dan da na zo da kuɗi na zo kam, kuma bai tambaye ni ya ce min ina da kuɗi ba, amma ran da kuɗi na ya ƙare ban gaya mai ba, Ibnu Taymiyya sai ya ɗau kuɗi ya bani, sai ya ce min yau baka da ko sisi, in ga wannan ka je ka ci gaba da ciyarwa.
Dole. Ya bani wasu. Haka.
To maganar Magol ba za mu batta dan mun taɓa yin ta a baya. Labarin da ya bayar na Magol za a kashe su nan da kwana 3, amma abin da yake ciki da kissar ya ce nan da kwana 3.
Mm.
To shi kuma ya kaga ya faɗa abin da za a yi ba gobe ba ba jibi ba gata, Ibnu Taymiyya ya faɗa. To meye laifin wannan bawan Allah da ya ce 20 ga wata zan rasu, meye bambancinsa da wannan labarin da Ibnu Taymiyya ya faɗa ya ce nan da kwana 3 za a yi?
Gaskiya ne.
Meye bambanci? Tunda dai ayar ta yau ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan.
Babu.
In yadda kake nufi ne ayar haka take nufi, wata rai bata san abin da za ta tsorurta gobe ba.
Ba ma ta.
To in gobe ba bata sani ba, to Ibnu Taymiyya ba da labarin abin da za a yi na kwana 3.
Ƙwarai.
Kuma muna da abin da ya ba da labari na shekara fiye da biyu ma yana Madarijus Salikina, amma ba za mu taɓa wannan ba sai ran muƙabala. To ga wannan na kwana 3 na Magol, ya ce nan da kwana 3 za ku ga kai wani akan wani.
Mhm.
Kawunan Magol ya ce za ku ga wani kan akan wani, an gama da su nan da kwana 3. Suka ce kuma nan da kwana 3 abin da ya faru kenan.
Sassa. To.
To mun taɓa ba da labarin na matarsa, wani da ya baro matarsa ba abinci. Ibnu Taymiyyah ya mai faɗa, dan me zaka taho ka batta ba abinci, tafi ka koma ka je ka abu. To bari mu ba da labarin mutuwa na mutuwa shine an ce wa ya ce zan mutu shi.
To shikenan. An yi daidai da daidai kau da kau.
An ce ya ce zan mutu, an ce wa ba ta dari nafsun, wa ta dari nafsun bi ayi ardin tamut, ko?
Mm.
To shine za mu rufe da shi, gashi a ciki an ce wa madha ba'dul fudala'i, shashin manyan mutane ya tafi mutawajjihan ila Misra, ya tafi Misra. Me zai kai shi Misra? Liyal qada'a, dan ya je ya karɓa alƙalanci. Wani babban mutum ne ya tashi daga Dimashqa ya tafi Misra ya je a naɗa shi alƙali a can.
Mhm.
Amma menene manufarsa?
Mm.
Wa azama ala qatl rajulin salihin biha, Amma ya yi ƙudurin aniyar in aka naɗa shi alƙalin nan sai ya yi hukunci a kashe wani mutumin kirki a can Misira. Kaji mugun nufinsa na neman alƙalancin.
Mhm.
Idza wasala, idan ya je Misira.
Mm.
Falamma balaga zalika shaykha, yayin da labarin mutumin nan ya ishe wa Ibnu Taymiyya, shi yasa muka ce shaykha.
Mm. Mhm.
Falamma balaga zalika shaykha, da labarin nan ya ishe wa Ibnu Taymiyya cewa ga malam wane zai tafi Misira ya je ya karɓi alƙalanci.
Mm.
Manufarsa shine in an naɗa shi alƙali zai kashe wane, zai yi hukunci a kashe wane, saboda ta yiwu akwai wani takun saƙa tsakaninsu. To da aka gaya Ibnu Taymiyya, bari a ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce. Ƙala, sai Ibnu Taymiyya ya ce inna Allaha la yumakkinuhu mimma qasada. Abin da yake nufi din Allah ba zai bashi dama ba, ba zai samu damar yin haka ba. Me zai faru to?
Mhm.
Sai Ibnu Taymiyya ya ce wala yasilu ila Misra hayyan. Kai ba zai je Misra ma yana raye ba, ai mutuwarsa ta zo, mutuwa zai.
Wato ba za a je Misira ba.
Eh, ba zai je Misra ba. Ibnu Taymiyya ya gano, ya kalli Lawhil Mahfuz, ya kalli cewar kwanakinsa sun ƙare.
To fa.
So ya ce ba zai je Misra da rai ba.
Ya ga cewa
Ba zai je Misra da rai ba. To barka ji.
Mhm.
Fa baqiya bainal qadi wa baina Misra qadaran yasiran. Sai ya zamo tsakanin alƙali da tsakanin ya je Misra ɗan taƙi kaɗan ya rage ya shiga Misra.
Mm. Gaskiya.
Wa adraka hul mautu, sai ya waɗe ya mutu.
Wayyo. Karamar Shehu ta yi.
Sai ya waɗe ya mutu. To Ibnu Taymiyya shi ma yana sanin lokacin da mutane za su mutu.
Mm. Mhm.
Saboda haka dan wancan mutumin na Madina ya ce da Shehu Tijjani 20 ga wata zai rasu. To kafin ya faɗa, Ibnu Taymiyya a baya ya taɓa ba da labarin mutuwar mutane. Ita ma wa mata da nafsun bi ayi ardin tamut. To ya aka Ibnu Taymiyya ya san wannan mutumin zai mutu?
Mhm.
Wa ya gaya mai?
Gaskiya ne.
A ina jiyo?
Wannan gaskiya ne.
To Triumph jahili ne. Tammun jahili ne, ba karatu yake ba, yan uwa muna gaya muku. Jahili ne, ba karatu yake ba. Wannan ba littafin gidansu muke karantawa. A gidansu muke karantawa. Ibnu Taymiyya ne diye wannan.
Allah bai karanta ba ne.
Wai kuma ya zo yana kumfar baki wai wani ya san gaibu, kafirci ne. Ka fara kafirta Ibnu Taymiyya. Shi ya fara ba da gaibu da gunsa da aka ji.
Eh. Wane shi?
To wannan shine a ƙarshen karatunmu. Kamar yadda suka yi sanarwa, sun ce bayan sallah sai an tafi hutu, mun tafi hutu insha Allah, sai bayan sallah in sun dawo, wa in uttum udna, in suka damuwa za mu dawo mu ci gaba da dafa shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah Ubangiji ya mana da rai da lafiya. Allah ya
Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu.
karama Annabi sallallahu Amin. Ga lambar waya nan masu kira amma WhatsApp. Muna da minti yanzu, muna da awa 1 da minti 17 muka yi. To shi kenan. Bara mu gani nan da minti 25 zuwa makamancin haka mu gani. ‘Yan uwa, ga dai karatu nan an ji, karatu ya fita fes wallahi sosai da sosai, musamman wannan ɓangaren na ƙarshe-ƙarshen nan wajen bayani akan abun nan mun ji cewa wato shi yasa ba a so ka yi challenging ba tare da ka shi karatu ba ma a yi mashi haka.
Alhamdulillah.
Shi da a gidansu da akwai irin wannan abubuwan yayi wannan katan-katan mutuwar gaban almuru.
Eh, to ai kaga ɗaliban ilimi su suka san haka, amma shi ɗan jagaliyar siyasa, ai kaga 'yan siyasa ba ruwansu da su, ba ruwansu da wani ƙwararrun 'yan siyasa, ina gaya maka su, musamman siyasa irin tamu ta Kano.
To. To, ‘yan uwa, ga wannan nan, ga lamba nan amma WhatsApp only, 09038 64 94 35. Amma iyaka WhatsApp ne, kada a kira ni direct, iyaka WhatsApp ne. In ma ka kira ni direct kai ma ka sani. Iyaka WhatsApp ne. Eh, duk kira a kira. Ga wani masha Allah yana kira kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka, da wa muke magana?
Yawwa, barka dai, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Da nake magana?
Sunana Ibrahim Maza.
Malam Ibrahim, barka da warhaka. Malam yana tare da kai. Wayyo, network ne yake hana maganan ya fito.
Hello.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Yawwa, muna jin ka. Network ne yake mun rawa wallahi.
Eh wallahi network din ne sai a hankali. Muna malam fatan alheri da wannan ƙoƙari da ake yi sau da kafa. Gaskiya abu yana daɗi kuma wallahi.
Alhamdulillah.
Kuma abin da yake ƙara ba wa mutane sha'awa da wannan abin ya fito ba sau ɗaya ba sau biyu ba, shi Ibrahim ya nuna cewa gyaran da aka yi masa ya karɓa, kuma eh lallai da gaske abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Sai dai mu ce malam lallai ya ci gaba da buɗe masa wuta akan cewa in dai dan Allah ake yi, dan kuma mutane su fahimta ake yi, to a fito a zauna a tattauna domin addini ake yi wa wannan abin.
Gaskiya ne. Kai.
Ba wai ana yi ba ne dan tozarci ko wani abu, a dukkan musulmai ne kuma mun yadda a Malikawa ne mu, addinin musulunci muke bi. Kawai wani abu ne da kai ka fahimta da ni ban fahimta ba. To al'umma a fito a nuna musu cewa wannan abun fa da malam Ibnu Taymiyya da yana gaya musu cewa kada su shiga wannan gurin, lallai fa ba wajen shiga su ba ne. Su fito a nuna musu cewa wannan wajen ga abin yadda yake, waje kaza da malam kace kaza kace kaza ba haka ba ne, ga yadda abun nan yake.
Gaskiya ne.
Ya karɓi gyara in dai dan Allah yake, ya kamata ya amsa wannan kuma ya fito dan magoya baya su tabbatar da cewa fa addinin musulunci ake. Kamar yadda na ga wasu sun yi tashi, sun yi tattaki, sun je har wajen wani dan anti dan su suna ƙoƙarin cewa musulunci ake wa abun nan. To alhamdulillah musulunci ake yi wa, muna fata kuma duk wanda ya sani ma ya san zai ga cewa malamai suna bibiyan wannan abin da su dan anti suke yi, ɗan ɗariƙan ma cewa ba daidai suke ba, akan daidai suke ba. To tun da haka ne kowane ɓangaren aka zo a ɗauko abin dalla dalla, malam ya fito a zauna da shi, tunda sun ce ko kaki ne yayi za su zauna da shi.
Alhamdulillah.
To gashi ana ta bara ba so ɗaya ba ba so biyu, duk mai bibiyar shirin nan ya sani Sadauki ya faɗa, ya har ya gaji ma da faɗa. Gashi yau an tafi kusan shekara ɗaya ana abu ɗaya. Ka gani? Ka gani?
Allah.
To ya kamata gaskiya malam a bawa shi malam, musamman shi Sadauki, na tabbatar da yana alaƙa da ɗaliban malam manya-manya ko kuma a wasu abokan malam da sauransu, da ya kamata ya ji hankalinsu akan dan Allah da annabi inda da gaske suke a gayyaci malam su ga su ba shi shawarwari akan ya zo a zauna. Ba wani abu ba ne, addini ake yi wa, Allah ake yi wa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Tunda mu ɗin nan yan ɗariƙu ne, ko muna ganin abun nan kuma mun san cewa kan tafarkin gaskiya muke, kuma sai mu ji malam ya faɗi kaza, can sai mu ji an warware, kuma to a fito a zauna mana, a fito a zauna a daina wannan yaƙin sukurin, kana can kana yi, ni ina nan ina yi, ba shi da amfani.
Shi ne kat. A warware hujjoji ba.
Ka fito da hujjojinka, ni ma na fito da nawa, sai a zo a gane in face to face za a yi shikenan, in kuma a'a ta social media ma za a yi dukkan iyawa yanzu mutane za su shiga su saurara, sai masu hankali su fayyace kansu menene gaskiya menene yake ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da nake da shi. Kada in cika, na san mutane suna kai suna jira su ji abubuwan da mallam zai karar da mu.
Sosai sosai. Allah ya saka.
Wannan shine. Allah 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 ya ba mu sa'a.
Muna godiya ƙwarai.
Ka ga malam shi wannan shi ma ya ƙagu a yi muƙabala kenan.
To ai abin da ya kamata kenan ai. Ai abin da ya kamata kenan.
Ya ƙagu a yi muƙabala.
Ko a ce ma abin da ya wajaba.
Mu ma abin da muke jira kenan.
Ya kana ta tuhumar mutane kuma suna ka fito ka zo tuhuma, ka shiga ɗakin matarka kai ta ƙarya kana ta abin nan.
Ga wani kula nan. Wane mutum? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Yawa, muna yi ma malam barka da zuwa, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Sunana Mahmud Abdullahi.
Masha Allah.
Sokoto. Gaskiya malam, ji daɗin karatu, karatu ya yi kyau sosai, Allah ya saka da kai.
Allahumma amin.
Amin ya rabbi, alhamdulillah.
To malam, ni tambayar da nake da ita a nan, wai su wannan yan izalan ina ganin ba su karanta littattafan su.
Na'am.
Hello, malam, kana ji na?
Ina jin ka, Malam Mahmudu, su yan izala ne.
Muna jin ka wallahi. Ba su karanta littattafan su kake so ka ce ko?
Yawa ni ce, amma dai ba su karanta littattafan nan nasu ko tun da dadewa. Saboda magana ta gaskiya, tsakani da Allah, yawanci ba mu fara jin karatukan nan sai lokacin ku matasan nan na ɗariƙa kuka fara wannan karatun, kuka fara hito da littattafansu.
Gaskiya ba sa.
Sannan kuma ba ka taɓa jin cewa suna karantar da almajiransu irin waɗannan littattafan. A gani, Allah Ubangiji ya saka hai.
Amin, Malam Muhammad.
Allah kuma ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Amin, Malam Mahmud, Allah.
Amin.
Allah kuma ya bar mu cikin ɗariƙan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Bijaya annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na gode ƙwarai, assalamu.
Allahumma amin. Amin.
Ga wani mai kira.
Wallahi ba sa karantawa shine amsar kawai. Wallahi ba sa karanta.
Ni ma abin da
In kuma sun karanta ba sa fahimta. Lalle ma wani turayen ba wani karatu yake yi ba, turayen ɗan hayaniya ne kawai shi.
nake ana direct ne, bana so. Wanda yake
Ko masu son hana mu shirin ne. To masu kira direct kun katse mana network ɗin Sayyidi Malam Ibrahim. Ni ba na jin sa ma. Assalamu alaikum.
Gashi dai ba na ji ne. A to ni ana ji na, Sayyidi ne ba a jin sa. Sayyidi, ba a jin ka. Ai ba a jin ka. Eh, kai ne zaka gyara. Sautin ka ba a jin ka kwata kwata. Ni na kunna a nan na ga ana. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Ai alhamdulillah, mun yi karatu da yawa cikin awa 1.5. Ɗan gaji.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yawwa Sayyidi, muryarka ta dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sayyidi, ina jin ka. Wa alaikum salam. Ina jin ka Sayyidi. Ba ka ji na?
Ba ka ji na?
Wa alaikum salam. Ni ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, na ga ba a
Eh, a ɗazu ba a jin ka, ni kaɗai ake ji ɗazu.
ji ne.
Ɗazu ni kaɗai ake ji.
Ana ji yanzu?
A yanzu ana jin ka.
Ana ji na?
Ana jin ka, ana jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sayyidi, ana jin ka.
Ga mai kira nan ƙarshe, daga shi mun gama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ibrahim, barka da wuni.
Barka da warhaka. Wannan network ɗin zai bar mu kuwa? Wannan network ɗin zai bar mu.
Gashi dai sun ƙara mana price ɗin datan nan. Sun ƙara mana kuɗi sun zugugu.
Ana ji?
Ina ganin cewar za su gyara mana wallahi, kuma ni ban ga wani gyara da aka yi ba. Ban ga wani gyara da aka yi ba wallahi.
Cewa ne sun ƙara ne?
Sun ƙara mana wallahi, ta 20,000 na saka. Wani 75 gigabyte. Saboda na ga duk shauran kaman asara ne. Ina ga ƴan uwa fa haƙura za ku yi mu ai mana afuwa. Tunda dai alhamdulillah karatun ya riga ya samu. Mun yi karatun, sai ku yi ƙoƙari a yayyaɗa wa ƴan uwa su fa'idanta insha Allah. Kuma kamar yadda muka yi alƙawari cewar in Allah ya kai mu bayan sallah za mu dawo, in an dawo za a ci gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Alaikum.
Sai dai yau to yana nan.
Ɗin ba zai banni ba.
Yawwa, shine dai abin da yafi. Fatiha da salatul fati.
A yi mana addu'a.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Fatima wal khatima wa sallallahu alaihi wasallam. Wal hadi ila siratal mustaqim. Ala haqqa qadri miqdari. Wannan majalisai tun daga farko zuwa yanzu abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, Allah ya ba mu ladan, Allah ya ba mu san Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya bar mu a tafarkin sa, ya haɗa mu da shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.